Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta bayyana matuƙar rashin jin daɗi akan matakin da gwamnatocin Burkina Faso, Nijar da Mali suka ɗauka na ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS ta yammacin nahiyar Afirka. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana rahoto a kai.
Cikin sanarwar da ta fitar, AU ta ce shugaban hukumar gudanarwar ta Musa Faki Muhammad ya yi kira ga shugabannin ƙasashen ECOWAS da su tashi tsaye wajen tattaunawa da ƙasashen uku da suka shelanta ficewa daga cikinsu. A ranar Lahadin da ta gabata, Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suka sanar da matakin nasu na ficewa daga cikin ECOWAS bayan shafe watanni ba tare da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da ƙungiyar ba, saboda juyin mulkin da sojojinsu suka yi. A watan Yulin shekarar bara ne dai sojojin Nijar suka yi juyin mulki, na Burkina Faso kuma a 2022, yayin da na Mali suka kawar da gwamnatin farar hula a shekarar 2020. Wannan ce ta sa duk da cewar ƙasashen uku jigajigai ne wajen kafa ECOWAS a shekarar 1975, hakan bai hana ƙungiyar ɗaukar matakin ladabtarwa na kakaba musu takunkumai ba domin tilastawa sojojin ƙasashen mayar da mulki ga farar hula.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya caccaki kisan wasu sarakunan gargajiya na jihar Ekiti da ke kudu maso yammacin ƙasar da wasu 'yan bindiga suka yi a farkon wannan makon, da kuma satar wasu ɗalibai shida da malamansu uku da ma direban motar da suke ciki da aka yi a ranar Litinin. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun wa motar da ke ɗauke da ɗaliban makarantar Apostolic Faith Nursery and Primary School ne a kwantan bauna yayin da take kan hanyar ta da ke da ta kai su gidajensu. Tinubu ya yi umarnin a gaggauta ceto waɗannan ɗalibai da waɗanda suke tare da su. Gwamnatin Najeriya ta kaddamar da wani kwamiti mai mambobi 37 da zai yi aiki akan mafi ƙarancin albashi na ma'aikatan ƙasar. Yayin kaddamar da 'yan kwamitin, mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya hore su da su tabbatar da ganin sun gudanar da ayyukan su ba tare da jan kafa ba. Comrade Kabiru A. Inuwa shine shugaban ƙungiyar kwadago ta NLC reshen jihar Kano a Najeriya. Ya bayyana kaddamar da kwamitin akan abu ne da aka yi maraba da shi idan har ya yi aikinsa yadda ya kamata.
To, alhamdulillahi, wannan kwamiti da aka kaddamar a yau mai mambobi 37 kwamiti ne da ya kamata sai an kaddamar da shi tun kafin yanzu. Domin idan za mu iya tunawa, a watan 9 na shekara ta gabata an saka hannu a yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin kwadago da gwamnatin tarayya, wanda a cikin wannan yarjejeniya akwai kafa kwamitin da zai dubi sabunta mafi ƙarancin albashi na ƙasa. Wannan kafa shi da aka yi a yanzu, muna fata cewar wannan kwamiti zai aiki a cikin gaggawa domin shi wannan albashi da ake kai mafi karanci na 30,000 zai zamanto ya nuna ya isa canji a watan 4 na wannan shekara. Kenan a halin yanzu muna da ƙasa da wata 3 yin wannan aiki. Wanda wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne, domin aiki ne wanda bayan kwamiti ya gama sai an miƙa shi ga ma'aikatar albashi, sai an kai shi ga majalisa, majalisa ta sa hannu a kansa, ta sa ne sannan a mayarwa da shugaban ƙasa, shi kuma in ya sa hannu ya zama dokar ƙasa.
Wasu majiyoyi sun tabbatarwa RFI cewa.
To sai a gafarce mu da wannan kutse. Har da 'yan awaren ƙasar Kamaru suka kai watan garin Molyko, yankin Buea a kudu maso yammacin Kamaru, ya yi sanadin mutuwar mutum guda tare da jakata da dama. Wannan ne ya sa mahukuntan ƙasar suka kara azama ta ɓangaren tsaro, inda jami'an tsaro suka kafa shingayen bincike 'yan ababen hawa a sassa da dama na yankin. 'Yan awaren Ambazoniya da ke neman kafa 'yantattar ƙasarsu a yankin da ke amfani da turancin Ingilishi sun daɗe suna dabara sassan yankin da hare-hare. To akalla mutane 25 ne sojojin Mali da na kamfanin hayar Wagner da ke taimaka musu suka kashe a ƙauyen Velingara da ke kusa da iyakar ƙasar da Murtaniya, yankin da sojojin suka fuskanci hare-haren masu ikirarin jihadi a 'yan makonnin da suka gabata. Ha misali na ɗauke da rahoto a kai.
Wasu majiyoyi sun tabbatarwa RFI cewa lamarin ya faru ne a ranar 26 ga wannan wata na Janairu, inda sojojin Mali da kuma na Wagner suka yi wa garin na Walingara diren mikiya da sanyin safiya. Sannan kuma suka kama mutane 25, ciki kuwa har da matasan da aka tsinci gawarwakinsu a wani ƙauye da ke da nisan kilomita 2 daga garin. Majiyoyin sun ce dukkanin mutanen da aka kashen 'yan ƙabilar Fulani ne. Har wa yau, wasu majiyoyi sun tabbatar da kama wasu mutane aƙalla 20 a cikin watan Disambar shekarar bara, waɗanda har yanzu 'yan uwansu ba su da labarin inda suke. 'Yan uwan waɗanda lamarin ya shafa dai sun koka game da lamarin.
Wanda suka bayyana a matsayin ramuwar gayyar da sojoji ke yi a kansu.
To labaran ake saurara daga nan sashen Hausa na Radio France International. Rundunar sojin ruwan India ta yi nasarar ceto wasu 'yan Pakistan 19 daga hannun masu fashin teku na ƙasar Somalia, waɗanda suka ƙwace jirgin ruwan watan kamun kifi da suke ciki a kusa da Somalia. 'Yan fashin tekun su 11 ne suka yi garkuwa da mutanen a cikin jirgin kamun kifi na ƙasar Iran da ake lakabi da Alan Na'imi. Jirgin sintirin sojin ruwan India da ake kira INS Sumitra shine ya bi jirgin ruwan da aka ƙwace har sai da dakarun suka tabbatar da ƙwato waɗanda aka yi garkuwa da su. 'Yan majalisar dokokin Tanzania sun kaddamar da fara muhawara akan kudirin sake fasalin dokokin zaɓen ƙasar, duk kuwa da adawar da abokan hamayya da wasu ƙungiyoyin fararen hula ke nunawa da hakan. Dubban mutane ne suka fito zanga-zangar da jam'iyyar adawa ta Chadema ta shirya a makon da ya gabata don nuna rashin amincewa da sake fasalin dokokin zaɓen, matakin da jagoran adawa Freeman Mbowe ya ce akwai lauje cikin naɗi. Babban mai gabatar da kara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya yi amana cewa ɓangarorin da ke yaƙi da juna a Sudan sun aikata laifukan yaƙi. Karim Khan ya ce binciken da ya yi da kuma nazari akan rahoton da ya tattara sun bayyana cewar an ci gaba da aikata laifukan yaƙi a Darfur wajen sabawa dokokin Geneva da suka yi tanaje-tanaje dangane da rawar da kowane ɓangare ke takawa a lokacin yaƙi.
RFI.
Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International. Shugaba Joe Biden ya tabbatar da shirin kai hare-hare Jordan da nufin ɗaukar fansa da kisan sojojin Amurka uku da aka yi ta hanyar kai hari sansaninsu da jirgi mara matuki a ranar Lahadin da ta gabata. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a
A jawabin gaban taron manema labarai, Joe Biden ya bayyana cewa Amurka za ta ɗauki fansar harin na ƙarshen mako, duk da cewa bai yi ƙarin haske kan lokacin da za su kai harin ba. Harin na ranar Lahadi shine karin farko da wani sojin Amurka ke rasa ransa tun bayan faro yaƙin Isra'ila a Gaza da ya birkita tsaro da zaman lafiyar Gabas ta Tsakiya. Baya ga sojin uku da suka mutu a harin, rahotanni sun ce wasu gwammai sun jikkata, lamarin da Joe Biden ke cewa sam ba batu ne da Amurkan za ta lamunta ba. A cewar Biden, Amurka za ta mayar da martani mai zafi wanda zai kange duk wani yunkurin sake kaiwa sansanin ta hari, ba kaɗai a Jordan ba, har da sauran sansanoninta da ke Gabas ta Tsakiya. Akwai fargabar martanin na Amurka ya sake dawo da tashe-tashen hankulan da aka shafe tsawon shekaru ana fama da su a iyakar Jordan da Siriya gabanin lafawarsa a baya-bayan nan. Amurka dai ta ɗora alhakin harin na ranar Lahadi kan mayaƙan ƙungiyoyin yankin na Gabas ta Tsakiya, yayin da Iran ta nisanta kanta.
A gaida Azima Bashir Aminu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta fara aikin cike ramukan ƙarƙashin ƙasa na Hamas da zummar tilastawa mayakanta fitowa, yayin da ake ci gaba da gwabza fada mai zafi a Gaza, kuma a daidai lokacin da masu shiga tsakani ke ƙoƙarin samar da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta na kusan watanni 4. Sojin Isra'ila ta ce tana amfani da wannan salo ne na cike ɗimbin ramukan na ƙarƙashin ƙasa da ruwa, inda don daƙile hare-haren sarika noke da mayaƙan Hamas ɗin ke kaiwa ta wajen amfani da su. Kotu a Pakistan ta aiki da tsohon firaministan ƙasar Imran Khan gidan yari na tsawon shekaru 10 bayan samun su da laifin fitar da bayanan sirrin ƙasar lokacin da yake riƙe da madafun iko. Zulkifil Bukhari, wanda shine kakakin jam'iyyar Khan ta Pakistan Tehreek Insaf, ya ce kotun ta yanke hukuncin ne a jiya Talata a gidan yarin Garrison da ke birnin Rawalpindi da ke lardin Punjab na ƙasar. An saurari labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. To yanzu lokaci ne na labarin wasanni, kuma ga mu a Ivory Coast tare da Azima Bashir Aminu. Barka
da. Barka ka dai, Michael. An kammala wasannin rukunin 'yan 16 na gasar cin kofin Afirka wadda ke ci daga gaba da gudana a Ivory Coast, inda zuwa yanzu ƙasashe takwas suka tsallaka mataki na gaba, wasu takwas kuma suka tattara ya nasu ya nasu zuwa gida, ciki har da mai riƙe da kambu Teranga Lions kenan, ko kuma mu ce Senegal kai tsaye.
Su an gama nasu.
Haka eh. To kafin mu kai ga wasannin da suka gudana a jiya Talatan, bara mu duba zubin wasannin 'yan takwas ɗin ko kuma wasan gab da na kusa da na ƙarshe da za su fafata da juna. To Najeriya dai za ta haɗu da Angola ne a ranar 2 ga watan Fabrairu, jibi kenan. Sai Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo wadda za ta haɗu da Gini a ranar 3 ga watan na Fabrairu washe garin.